Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirin. To insha Allah, kamar yanda aka alƙawaranta jiya cewa a ƙa'ida yau tunda an ce ita ƙasa tana zaɓawa kanta mafita da al'ummar ƙasa ko, sai ya zamo jiya muka yi batu karatun mu daman Alhamis da Juma'a ne. Alhamis ta dace da miladil Husaini salamullah alai, Juma'a ta dace da miladil Abul Fadl Abbas wadda ta zama ita ce 4 ga wata. A yau kuma Asabar ta zama mana ta dace da haihuwar Imamu Zainul Abidin wadda ta kama ita ce 5 ga watan Sha'aban. To jiya ana karatu muka ce mun yi maulidin Imamu abin gannan Husaini, mun yi na Abul Fadl Abbas babban komanda, to ga kuma Imamu Zainul Abidina. Amma tun da gobe akwai batun zaɓe ba za mu abin nan ba, sai yan uwa suka ce mun zaɓi Zainul Abidina. Ka Allahumma salli ala Muhammadin wa ala. To yan uwa, an zaɓi Zainul Abidina kuma lalle mu muka kyakkyawan zaɓe. Yau mu ne muka kyakkyawan zaɓe, an lura. To saboda haka kuma muna tawassuli da shi ya yi mana riƙo da hannun masu mummunan zaɓe su kuma da wanda aka zaɓa ɗin, albarkacin Zainul Abidina. Allah ya mana riko da hannun masu mummunan zaɓe da wanda suka zaɓo. Mu mun zaɓi Zainul Abidina yau. To shine yasa muka ce za mu raya ita ma wannan munasaba ta haihuwar sai irin yau 5 ga watan Sha'ban. Shine ya kawo mana batun cewa an haifi Imamu Zainul Abidina ɗan Imamu Husaini, ɗan Ali ɗan Abi Talibi, kuma ɗan Fatimatu Zahra, aminci Allah ya tabbata a gare ta. Kuma Imamu Zainul Abidina ba ɓoyayye ba ne ba a cikin al'ummanmu. Nan gidan Ishaqa ko lokacin da muke karatu akwai wani shahararren malami masanin Ƙur'ani ana ce masa Aliyu Zaina. Aminu, afwan, Aminu Zaina ake ce masa. An lura? To sai zama tuma sai daga baya muka ji a ce asalin sunan na Zainul Abidina ne. An lura? To kaga ashe an daɗe da saninsa. Kuma sannan a duniyar mu na nan malaman fiqihu na soro sun san wani littafi da ake kiransa da Kitabun Zuhudu, littafin zuhudu da ake karantawa mai wa'azi da baitoci na waƙa, shi ma na Imamu Zainul Abidin ne. To wannan mai littafin zuhudun nan, bawan Allah, in kana da zuhudu da gudun duniya, shi yasa muka yi zuhudu muka guji zaɓen da ba zai haifa mana ɗa mai ido ba, muka zo muka dangwala ƙuri'ar mu ga wanda Allah dama tun daɗewa su ya zaɓa. Ya ce mana inna Allah tsafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina. Ba na jin ku daga cikin waɗanda za a yi zaɓen nan ne akwai wanda yake a cikin wannan tsatsa. Inna Allah tsafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin dhurriyatan ba'daha min ba'd. To kaga yasa ma muka ce to wallahi mu ma Allah yau mun zaɓi Zainul Abidin da muka dangwalawa ƙuri'an mu. To shi ne. To saboda haka an haife shi wannan ba Allah da muka kawo ɗan takaitaccen tarihi, malamai da dama gaske har a soro duk sun sani, duk sun sani. Akwai abubuwa da dama da muka matso daga manyan manyan malaman mu waliyai suna nan a soro a nan garin, ana dai suna ne ba za a faɗa ba. Yawwa, ka lura wulada rana ta 5 ga watan Sha'aban shekara ta 38 bayan hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina. An lura shekara ta 659 miladiya ta Annabi Isa. Ya yi shahada 25 ga watan Muharrami shekara ta 94. Shekara nawa kenan yayi a duniya bayan waƙiyar Karbala? Ya haura 30 da motsi ko? To shikenan. Imam Ali bin Husaini, Imam Ali dan Husaini salamullah alai, yace sunansa Ali, mahaifinsa Al-Husaini, mahaifiyarsa kuma suna ƙila a wani ƙauna an ce ismuha Shahazana. Shahazana, Shahazana ita ce abin da take nufi malikatun nisa, sarauniyar mata. A wancan yaren mun ce Shubbar ko? A wancan yaren ana nufin Hassan, Shibairu ana nufin Husaini. To haka Shahazana tana nufin malikatun nisa, sarauniyar mata. Mahaifiyar wa? Imamu Zainal Abidina. Wakila a Shaharbanawiyya Dada duk shi ma hakan yake. Shaharbanawiya shi ma idh kanat tud'a, domin ana kiranta da sayyidatun nisa. Shaharbanawiya sayyidatun nisa, shahazana malikatun nisa. An lura? Sarauniyar mata. An lura? Kuma sai abin da ya shafi sayyidatun nisa ita kuma da shaharbana. Ga amma mu duk a Hausan mu haka za mu faɗa. Ko da wancan shahazana an larabci ne sai mu ce malikatun nisa, sarauniya ta malik. An lura? Shi kuma shaharbanawiya ita kuma a larabci sayyidatun nisa. An lura? To shine. To saboda haka abin nan menene ake cewa? Yake cewa kunni alkunna ash-sharifa. Yace kinayan da ake wa bawan Allah Imam na Ali Zainul Abidina kinaya ana kiransa da Abu Muhammad. An lura? Abil Hasan, ana masa kinaya har wala da Abil Hasan. Wakila bi Abil Qasim, an ce ma ana masa kinaya da Abil Qasim aidan har wala yau. Kama kila huwa Abul A'imma, haka kuma ana masa kinaya da cewa Abul A'imma. Je mun kana Imam Husaini ma ana kiransa da Abul A'imma ko, saboda shine ya haifi Zainul Abidin, Zainul Abidin ya haife duka shi kuma. An lura? Taran nan daga yayan Imam Husaini ne suka fita. An lura? To shine sai ya zamo ana masa kinaya da Abul A'imma har wala yau. Shi Imam Zainul Abidin a cikin jerin imamai shine na nawa? Shine Arrabi'u kenan? Yawwa, Rabi'u. Dama in ka ji Rabi'u to Zainul Abidin ne, saboda yanayi ne yasa taqiya ce ta sa a ce awwalu, a ce sani, a ce salisu, a ce rabi'u, a ce khamisu Imam Baqir, a ce sadisu Imamu Ja'far Sadiq, a ce thaminu Imamu sabi'u kai Imamu Musa Kazim. Haka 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 dai lissafin nan. In an je kan Imam Hassan al-Askari shi kuma ya ce Hadi mai haƙarami. Hadi, ka san akwai Hadi mai shiryawa ko? To kuma akwai Hadi mai haƙarami. In Hadi da haƙarami ake rubuta to Imam Hassan al-Askari alhadi ashar kenan. Akwai kuma Ithnani, shi ma ithna ashar, shi ma akwai masu suna Ithnani ai. To in baka sani ba sunan ka Imam Hadi. Akwai suna shaji mani da yawa Ithnani da kuma Hadi wanda ake rubuta. To duk taqiya ce ta sa, taqiyatan ne, ƴaƴan gida ne. Mabiya albaitu suna san ga Hadi da haƙarami an san Imam Hassan al-Askari ne. In an ga Ithnani an san me ake nufi da shi. An lura? To shine alqabuhu al-mubaraka, laƙubansa masu albarka. A shaharuha mafi shahara shine Zainul Abidina, kwalliyar masu bauta. In kana ibadar Allah to ibadar ka bata cika ba sai ka kama Zainul Abidina. Kaga mu da muka ce mun zamu to mun yi kwalliya. An lura? To shine kwalliyar mu ta cika. Limaru ya an ibn Abbas min qawlihi, saboda abin da aka rawaito daga Ibn Abbas an qawlihi a wata min qawlihi daga cikin wani faɗi da ya shi Ibn Abbas ya ce inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haƙiƙa manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi wata rana ƙara yake cewa idza kana yawmul qiyamati yunadi munadi, in ranar kiyama ta tsaya mai kira zai kira ya ce aina Zainul Abidin. Za a ji wani kira a tsayuwar kiyama in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Fanadal munadi, mai kira zai kira ya ce aina Zainul Abidin, ina Zainul Abidina. La ilaha illallah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Maganar da manzo Allah yake faɗa yana nuna kaman cewa idan aka ce aina Zainul Abidina ɗin nan, sai manzo Allah ya ce faka anni anzuru ila waladi Ali bin Husayn bin Ali bin Abi Talib ya khaturu baina sufuf. Kaman gani ina ganin Ali dan Husayn dan Ali dan Abi Talib yana ratso jama'a zai to wajen wannan kiran da aka ce ina Zainul Abidina, sai ya gan shi ya taso. Ashe sunan wa yake faɗa kenan? Na Allah ne. Wannan mai kiran Allah ne. In an kira shi ɗin nan me za a yi masa? Allah ne ya san me za a yi. Amma nan dai Annabi ya faɗa ya ce ranar in kiyama ta tsaya mai kira zai kira ya ce ina Zainul Abidina. Manzo Allah ya ce kaman gani nan ina ganin Ali dan Husaini ya taso. Ali dan Husaini dan Abi Talib yana buɗe jama'a yana ku gafara ana kira na. An lura? Allah ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wannan magana manzo Allah ne ya faɗa daga bakin abin nan daga bakin Abbas.
Min qawli daga bakin Abbas aka samu wannan magana cewa manzo Allah ya faɗa ce in kiyama ta in an zauna, ka san akwai zama da ake na khas na falo ko akwai ilimi suna fita irin wannan zaman falon. To kuma ba da kowa ake zama ba a irin wannan zaman falo da ake, an lura. To a irin wannan zaman falo ne manzo Allah yake gaya sa Abbas, ya ce in ranar kiyama ta yi, mai kira zai kira ce ina Zainul Abidina. To an yi wannan kiran, to kaman gashi nan ma ina ganin Ali dan Hussein. Abin da ya sa manzo Allah ke cewa ka'an ne, an lura. Ka san da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi nan ma mun kawo duniyar nan gaba ɗaya daga farkon ta zuwa ƙarshe, manzo Allah ya nuna masa fim ɗin ya gani. Bayan an gama ya ganta duk abin da zai faru daga farko zuwa ƙarshe. Haka lahira daga tashin kiyama zuwa ga abin da duk gaba ɗaya da za a yi, shi ma an gwada wa manzon Allah. Haka kuma shi ma yawa amirul mu'minina. Shi yasa amirul mu'minina ma yake cewa law kushifa annil gita mazdatul yaqina, inda za ma yayi min hijabi, ma'ana yanzu in ga kiyama ba ta ƙara min komai saboda na riga na gani dama, na santa daga farko har ƙarshe. An lura. To shine manzo Allah ya kawo wannan. Imam Zainul Abidin ranar kiyama Allah zai masa kira na musamman. Manzo Allah ya faɗi me za a bashi? A'a, bai faɗa ba, amma dai kira na manya ne. Ya ce dai zan gan shi ya taso yana ratsa jama'a yana ku gafara, ana kira na. An lura. Ba an ce in Allah ya ce limanul mulkul yawma ba, ina mai mulki, waye yau da mulki jama'a, waye yau shugaba? An ce za a yi shiru ai ko waye zai tsallako sahu ya to ya ce gashi shi ne. An faɗa mana? To shi ma akwai sarauniya, za a ce duk kurfe ido, ita ce mai mulkin. Limanin mulkul yawma, za a yi gum, sai a ce da annabawa da mala'iku da mursalai, a ce na kisu ru'usakum,
اللهم صل على محمد.
ku dukar da kai.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Amaryar Ali, kakar Ali Zainal Abidina, ta yi kwalliyar angwanci, za ta shiga gidanta na aljanna, ta nan za ta wuce, kowa ya dukar da kai, kowa ya ganta, daga Ali sai 'ya'yanta sai su. In kuma ka ƙi, kowa ya kai ka je sai ka yi kallon, kana ganin ta kama kance, ka zama makaho a lahira. In ma ka shiga aljanna sunan ka makaho, saboda kwalliyar ba a yadda kowa ya gani ba, saboda kishi da Allah yake na Sayyida Zahra, da kishi da yake na Ali dan Abi Talib. Daga cikin asababu ma na ɓoye kabarin da shi ma haka, ba a yadda kowane gundume makato mara tsarki ya je ya tsaya akan kabarin Sayyida Zahra ya ce wai zai ziyara ba. Yasa aka ɓoye sai tsarkaka, ba kowa ga yadda ba. Ila wani ya je to kuma ake zuwa kabarin annabi imana haka a ya ga dama, haka Allah ya ga dama. Ka gani ko kowane gundume mai je ya tsaya ya ce assalamu alaikum ya rasulullah, amma ba a yadda wani katon banza ya je ya tsaya ba. Amma in ma suka ce in kana so ka ziyarci Sayyida Zahra, je ka ziyarci Sayyida Masu ma ka ziyarci Sayyida Zahra. Alamun ma cewa daman ba ma za ka gani ba, nan dai ɗauki ziyara ka karanta in kana da rabo, to tana jin ka. Amma kabarinta yana daga cikin silar da yasa to nakki suru limanil mulkul yawma. To akwai malikatul yawma wannan rana. Ba yanzu muka yi a aban nan ba, shahazana ba, malikatun nisa. To akwai malikatun nisa ai jama'a. To shi kenan. Ali ibn Husaini bin Abi Talib da ganshi ya khatsuru bainal sufuf, yana ratso safuna. Walu qiba har wala fi ba'd al riwayat, a wata riwaya kuma an masa laqabi har wala da cewa sayyidul abidina, jagoran masu bautar Allah. Duk wani mai ibada, Imam Zainul Abidina ya masa fintinkau, kamar tahara bai laƙabi, kamar yadda har wala kamar tahara, kamar yadda ya shahara har wala yau bai laƙabi sajjad, mai yawan sujuda. Iz urifa bi ƙasar sujudi, an san shi da yawan sujuda. Allazi taraka atharahu fi mawadi'is sujud, wanda har duk bugiran sujudarsa sai da ya bar gurbi. Ma'ana in ka je mihrabin Imamu Zainal Abidina, akwai tafin hannu da inda yake sa goshi da guwaya da ƙawahu, har yanzu yana nan saboda tsabar sujuda. Sannan kuma in ka gan shi a fuskar su kai da ka gani ka ga mai sallah, da ka gani ka ga mai sallah, akwai athar nata, an lura. To shine, to saboda haka ɗayan biyun nan duka kowanne ya tabbata ce. To yake cewa idh urifa bi kasrati sujudi alladhi taraka atharahu fi mawadi'is sujudi, a bigiran sujada Indahu, a wajensa, kaga wannan na jikinsa ma yake nufi kenan, da goshi da hannu da waye da kuma yanayinsa, da kagansa kaga na Allah. Ka san akwai wani yanayi da mutum yake kaiwa sai ya zamo Allah ya narke ya shige shi. Bari in faɗa haka, ai na san ba za a kiɗime ba ko? To shikenan. Imamu Zainul Abidina da ka gan shi kaga sallah. An lura sai ya zama tana cewa kamar Imamu Khomeini nan ai an yi wannan ko? Wanda ba wanda zai gan shi sai ya yi kuka ko? Kamar yanzu halin da sai da yake a ciki, ni dai ba wani ba, ni in dai na buɗe hoton Said to ni kawai sallah nake gani. Ni in da na buɗe hoton Said kallo na bai wuce nan abin da ya sama nan. In dai zan buɗe ko yanzu in dai na shiga media wannan hotunan na yanzu, in dai na buɗe kawai ni sallah nake gani. Da na kallata daga nan zuwa nan ɗin nan duk sai in raina kaina, sai na naɗa ƙafar wando. Duk sanda na kalli hoton zai to kawai raina kaina nake. Duk sanda zan duba sai din na raina kaina. An lura? To haka Imamu Zainul Abidin da ka gan shi kaga sallah. An lura? Wata rana akwai wani bawan Allah da yake ya taba cewa da yana dan ɗari ɗari da Shakturi. Shakturi fa namu. Sai wata rana ya ce su, sai suka ce ya tattara, aka tattara su manya, aka ce ku je malam Turi ya koya muku sallah. A nan ma sai da ya ce sallah na iya fada daɗiya. An lura? To amma ya ce ana zuwa ana tada iƙama ana Allahu akbar. Ya ce eh lalle ban yi sallah ba. Ana tada iƙaman nan yana ji ana Allahu akbar. An lura? Ya ce kawai sai ya ji wani abu yam. Ya ce kai ashe ko ban iya ba. Sai ya rirriƙe kai faɗo. Aka gama. Haka ya ce da bakinsa yake faɗi. Da kunne na ji daga bakinsa. An lura? Babba ne ba Allah, kuma jikan annabi ne ma. Sharifi ne. Aka ce je ka akoya ma sallah. Sallah. To ka san da yake wani abubuwa ai tana iba mutane da yawa. Ita wannan badakalar da ake fama da ita. Ila wani ya ce kaza kaza ko? Domin ka shiga a cikin a'imma za ka gani ai. Ko Imamu Musa ne Kazim ne ko Imamu Rida, daga ciki akwai ɗan gida da hannunsa wajen shahadantar da shi. Kuma sharifi. Kuma ka saboda haka zaman ka to saura aiki in ka zama sharifi. An lura ka ai mamaki a ce sharifi kuma ya faɗa ka sai da ya ce ya koya musu sallah. Ba ma adara kamar turi. Turin za a tura a gaban sharifai musu sallah? Ƙila wani ya ce haka. To wa ma adara kamar turi. Na'am? To shi kenan. To sai ke cewa da ka gan shi kaga sallah shi Imamu Zainul Abidina walu qiba bit a safinati. An masa laƙabi har wala yau ma'abucin wai safinati. Safinatul jihadi na abin da ya shafi abin da ake kira da doki shine gurrin mahajjali da ake kawa. A kasan doki mai so yau ma'abucin sofa ne. Me sofa ne? Na alamun wannan bigiran sallar dai yana gwadawa. Har kayan Imam Zainul Abidin in dai kaya ne na zama a gida akwai alamar sallah a jikinsu da gwiwa ne ko ta ko ina saboda tsabar sallah komai nasa. An lura kuma ta saka ga ta dan Allah ce. Ai akwai wani da aka gaya mana a nan ƙasa an taɓa yin sa wanda aƙalla an ce ko buzu ina jin ko uku ne a jere, amma sai da ya huda su da sujada. Kun san waye wannan? Yawwa, ba wajen gwarzo. Shi ma masallaci ne amma kuma ya sulace. Ya ƙi jikan annabi dan Fodiyo. Ba wajen gwarzo masallaci ne amma sai ya sulace. An lura? To saboda haka an kawo ne shi ma na taɓa ji ne an ce buzu wajen guda biyu huda saboda sujada. Ka gani ko? Saboda ya maganin dan Fodiyo. Dama ana maganin abin nan wali da sallah. To shi da ya gwada kuma bata yi ba. Ka san an taɓa ba da kwangilar jifan sai ko? Har yake cewa to kun taɓa gani an wa Yasin Yasin? Jiya da aka ce mana sunan Yasin, sunan waye? To aka ce za a jefe shi. Ya ce kun taɓa ganin an wa Yasin Yasin? Sai ce Yasin ta Ƙur'ani. Ko? Yawwa, a jefe ta. Sai ka buɗe Ƙur'ani ka ce a ce la ilaha wai surati Yasin nake ta nema ka gaban ganta ce wa yaushe rabanta? A an jefe ta bata nan ta bata. Allah Allah Muhammad Muhammad.
Ko kuma ya ce a'a, ai jifanta aka yi ta canza waje, sai ya faɗi gurin da ya ce tana daidai guri kaza, tana gaban sura kaza. Ya ce an taɓa haka? Aka ce a'a. To in dai za ta jehu ta canza waje ko ta ɓace daga Qur'ani, malam zai ke ce za mu jehu. Jama'a, to shi kenan, Allah ya ba mu albarkacin su. To shine zittafinat, ma'abucin sofa ne na alamu na ibada. Kuma yanzu ko sai ka kallata ya zama zissafinat, ba iya bai goshi ba, kai da ka kalle shi kawai za ka ji a cikin ranka. Wanda ya fi san irin wannan abin ya sani na faɗa. An lura haisu kana fi mawdi'i sujudihi athar. In ba ga me ake nufi da zissafina ba, haisu kana fi mawdi'i sujudihi athar, ta inda ya zama bigiran sujudarsa gaba ɗaya akwai athar na jikinsa da kuma gurin mihrabinsa inda yake sallah. Da kaga zo ka san wannan gurin ya sallatu. Kazalika kana min alqabihi, haka kuma daga cikin laƙuban Imamu Zainul Abidin akwai sayyidus sajidina, shugaban mabin sajidina. Akwai kuma azzakiyu, ana kiransa zakiyu. An lura, wanda abin da ake kira da zakiyu, wanda idan wani abu ya taso, in kamar yanzu ba jahiliya tana fama da zakiyu ba, yawwa, in ta yi nan yayi nan, in ta yi nan yayi nan, in ta yi wannan yayi wannan, to ai zakka a ɗin kenan. An fi su a wayo da tunani da intelligent. Shi ne ake nufi da azzakiyu, zaira da kaulaza, mai tatacce ƙwaƙwalwa waye yana ganin kamai duk ta inda aka bullo yana gani. An lura? To shi ne daɗa kamar an ce wata ko sai na sanar ne taɓa faɗin wata magana, amma iya kalmar zan faɗa ba zan faɗa kan wa faɗa ba, inda yake cewa kunna naftakhiru bi hadhihi alqiyada jayyida jadida fi Nigeria. Sallallahu ala Muhammad ala Muhammad Nana Muhammad wa ali Muhammad. An ce sai na sana ta wadaka kunna naftakhiru bi hadhihi alqiyada jayyida jadida fi Nigeria. Aka gabge da alama. To shi kenan. To dada wala amin, ana kiransa amintacce. Wa zainus salihin, ana kiransa zainus salihina. Wa warisi ilmin nabiyin, ana kiransa warisi ilmin nabiyina. Wa wasiyil wasiyina, ana kiransa wasiyil wasiyina. Wa manaril qanitina, hasumayar qanitina, ma'abuta ibada. Su sai sun taba gaya mana, an lura cewa duk mutumin da ya zama a jikinsa ana rasa shi, ko a tafiyarsa ko a gidansa, babu abin nan sahifa sajjadiya, ba ƙaramar hasara yake ba a tafiyarsa, ba ƙaramar hasara ba ne a wannan gidan. Ba za a iya tuno wannan? Sai da ya yi wannan magana. Amma lokacin da aka yi ta cikin cinikin sahifa jami'a da kamila, an lura? To haka sai suke cewa ya zama manarar wa manarar qanitina, shine tsororuwar hasumayar ma'abota addu'a. Shi Imamu Zainul Abidina, tunda shi addu'a ce ta zama masa hanyar isar da sako. Ba dama ya tara jama'a ya yi bayanai, ya yi jawabi. A'a, ta addu'a nan fiƙihun zai fita, ta addu'a ya saki hadisanta, ta addu'a ya saki addu'o'insa, ta addu'a yake kira, ta addu'a yake yi wazi. Su almajiran sun sani dan ce an yi addu'a akan kaza, za ga addu'a uku ala kaza, addu'a uku ala kaza. Cikin addu'a ai ta nan yake saka sako, su mabiyan sun sani. An lura? To kaga Imamu Zainul Abidin ne kenan. To saboda haka shine manarar qanitina. Wal khashi'u, ana kiransa kuma da khashi'u, mai kushu'i. Wal mutahajjidu, ana kiransa har wala mutahajjid. Akwai ba muna da abin nan tahajjudi ba, to shi mutahajjidun ne. An lura? Wa zahidu, ana kiransa da zahidu. Wal buka'u, ana kiransa mai yawan kuka. Mun ji lokacin da aka yi Ashura, wanda suke bashi haƙuri ya tsawon shekarun da ya ɗauka yana kuka, yake gaya musu dalilinsa da yasa yake yi. An lura? Shi kenan. Wal khalis, ana kiransa tsaftatacce. Khalis, bari ƙare mana misali da su sai. An lura? Khalis ba wai iya ikhlasi ba, a'a, khalis tsaftatacce, ba ka taɓa ganin sa da datti ba. Yanzu ka kalli sai kai ga hoto kayan ma ya kaman in an cire ko ba a ƙarasa su ne, in ba wata nan kaga dauri ya zo kansa an kuma sa ka ce a'a, kayan nan kwalkwal. Wata rana lokacin waƙiya Abacha an tsare sai Abacha ya tsare sai Daga cikin khadiman gidan Malam Isa Rabiu akwai abokinmu, akwai kuma yan uwa ma yan harka. To lokacin sai yana tsare a hannun Abacha, sai wani mai wanki na gidan Malam Isa Rabiu, a cikin manyan 'ya'yan Malam Isa ne ina ga yawa wanki, sai wannan ɗin ya ce shi wannan kayan ba su fita ba. Sai mai wankin ne ce ya rantse da Allah, ko ba baraza ba ne shi, abin da ya mai baraza mamaki ya zo ke gayan shi mutumin makiyin ma harka ina ma murna da waƙi Abacha, amma sai ya ce to wallahi wannan kayan ko na Malam Zakzaky ne ba zan ƙara mai wanke su ba. A me kai shi ya faɗi wannan magana? Ko kayan Malam Zakzaky ne ba zai ƙara wanke ba wallahi sun wanku. Haka ya ce. Saboda menene? Sai dan uwan ya tambaye shi ce haka ya ce shi bai san wani wanda ya kai Malam Zakzaky tsafta ba, kuma maki ne fa jama'a. Khalis Allahumma Muhammad wa ali. To nan gidan Malam Isa Rabiu lokacin waƙi a Abacha haka mai wanki da gugan nan yayi, kuma ba ma abokin harka ba ne ana, amma alasa saboda wannan maganar da yayi alasa yanzu muna tare da shi, kila ma in yaji in yana harka yanzu zai iya zuwa ya ce ni ne. An lura? To shi ne, to shi wa khazinu, kuma ana kiransa da taska ta komai da komai, in ilimi ne, in asrar, in menene, duk ana kiransa da haka. Kuma ana kiransa au wa khazinu wasayal mursalina, taskar wasiyoyin mursalai kaco kaf ana kiran Imam Zainul Abidin shine taska ta. Ba an ce wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin ba? To dada ita ce wannan abun. Ai ya jona Imam Hassan, shi ma Imam mubin ne bayan Ali, Imam Hussein Imam mubin ne, yadda Ali yake bayan sa har zuwa kan Imam Zainul Abidin nan har abin da ya sama. To shi yasa kazinu wasayal mursalina wa imamul mu'minina, kuma shine jagoran mu'minai. Naqashu khatimihi, zanen jikin zomansa, zanen zoben Imam Hussein da muka yi maulidin sa ranar Alhamis, me ma yawwa hasbi Allah, shine zanen zoben Imam Hussein. A kowanne zaka ji akwai yanayin tambarin da yake zana. To shi Imam Hussein zanen zoben sa hasbi Allah, to shi kuma Imam Zainul Abidina zanen jikin zoben sa min majmu'il akhbari, daga cikin kacukabin bayanai da suka zo a tarihi, ya ce ya tabayyana annahu aktsaru min naqashi, mafi yawan zanen zoben sa shine abin nan farwa an rawaito cewa min hadhihi nusus, nasosi ash-sharifa madaukakiya, wa ma tawfiqi illa billah. Mafi yawan zobukansa da ya fi sawa ana rubuta wa ma tawfiqi illa billah. An lura? Shine na babansa hasbi Allah. An lura? Nasa shi kuma mafi yawansa wa ma tawfiqi illa billah. A wani kuma yasa al-izzatu lillah, walillahi al-izzatu wal rasuli. Kaga zoban kala kala ne ko? Akwai zobe me wa ma tawfiqi illa billah, akwai zoban Zainul Abidin me al-izzatu lillah, akwai zoban Zainul Abidin me alhamdulillahi al-aliyyil azim. Ita ma gata a zanen zobe. Wakila wa kaulin kuma aka ce wa kana alayhi salamu yatakattim bi khatam abihi, wani lokacin kuma yakan ɗauko zoben babansa, yana nan shi ma mai wannan hasbi Allah din ya sa. Ka gani Imam Hussein alayhi salam wa kana naqashu, shi kuma zoben zanen da yake jiki kaga shi ma an kama na kala kala ne. To shi ma Imam Husaini yana da su kala kala, amma mafi yawan wanda ya fi sawa mai hasbi Allah. To wannan da Imam Zainul Abidin yake sa shi ma na Imam Hussein ne, shi kuma a ciki inna Allah balighu amri. Lura na Imam Hussein da ya gada na hannunsa, shi kuma abin da aka rubuta a jiki inna Allah balighu amri. Mun saba da balighun namara ko ba namaran za mu ce ba mu ne yanzu kama ne kama kila kamar yadda ake faɗi kana ala khatam Ali bin Hussein, ha kuma ya kasance akan zoben Ali dan Hussein alaihi masalam, amincin Allah ya tabbata a gare shi, yake cewa khabiya wa shaqiya qatilul Husayn. Akwai zoben da yake da shi ma wannan khaziya wa shaqiya qatilul Husayn. Khaziya ya taɓe, wa shaqiya ya tsiyace, wa ya ce qatilul Husayn. Akwai zoben da yake da wannan zanen shi ma, ka gane ko? Makashin Husaini ya taɓe ya lalace, salawatullahi alaihi. To shine mun kusa mu tsaya ko ma sana ala Muhammad alwana. To Asha Muhammad wa ali Imam Zainal Abidin asha ma jaddihi al-Imam Ali alaihi salam santaini. Imam Zainal Abidin ya rayu tare da mahaifinsa Shekara 2, sanataini, shekara 2 bayan an haife shi, Imam Ali ya abin gannan ya yi shahada. An lura shine wa ma abihi Imamul Hussein alaihi salamu 23 sana, ya rayu shekara 23 tare da mahaifinsa. Wa ba da abihi 37 sanatan, bayan mahaifinsa kuma ya rayu shekara 37 imamancinsa. Na Imam Hussein shekara nawa yi? 10 da 'yan watanni. Shekara 10 da 'yan watanni Imam Hussein. Shi kuma Imam Zain Abidin cikin wannan balbalin bala'i sai dai Allah ya tsawaita masa rayuwa shekara 37. La hawla wala quwwata illa billah. Ka gani ko? Wahiya muddatu imamatihi, wannan shine tsawon imamancin Imam Zainul Abidin salamullahi alai. Hunaka ya ce nan man qala inna maulidul Imam Sajjad alaihi salam kana fi Kufa. Wani sun ce haihuwar Imam Zainul Abidin an haife shi ne a Kufa. Haisu kanat usratu amirul mu'min, ta inda yana family din Imam Ali alaihi salam kullaha gaba ɗayanta hunaka tana nan ba'da al-intiqali ilaiha, bayan an yi hijira an dawo ita Kufa din. Wajaliha asimatul khilafa, ta zama kuma ita ce asimatul khilafatul islamiyya. Kamar me ake kiranta? Kamar Abuja a yanzu a lokacin, a gani ko a federal ko yawwa zaman ta federal. To shi yasa a nan aka haifi Imamu Zainul Abidina yawma zaka, a wannan lokaci, mana wancan lokacin ita ce federal. Walakin aglabal masadir, amma mafi yawan masadir da aka kawo, tazakkara anna maulidahu kana fil Madina, an haife shi ne a Madina, wa zalika yawmul juma'a, kuma an haife shi ne ran juma'a. Kaga inda shine jiya mun yi muwafaqa, man yau Asabar ko, to jiya ne shi kuma an yi muwafaqa da juma'a ne haihuwarsa shi. Kila aka ce fin nisfi min Jumadal akar, a wata ruwaya ta kila wakala a nisfi Jumadal akar ne, amma wannan ita ce mafi shahara wanda aka kawo. Wa ashharu fil khamis, yau shikenan mafi shahara ita ce kuma na khamis min shahr Sha'ban, na watan Sha'ban. Waqtu lifa fi sanati allati wulida fiha, fa minhum man dhakara sana. Yawa an yi saɓani har akan shekaran da aka haife, wasu sun ce 36 hijiriya, yawmu fatahil Basra, ranar da Imam Ali aka samu fatahu Basra. Ka gani, wanta sar amirul mu'minin alaihi salamu fi waqi'atul Jamal, ranar da Imam Ali ya nasara akan waqi'atul Jamal. An lura. Wa minhum man dhakara kuma a shekara, akwai wanda ya ce shi kuma an haife shi ne a shekara 38 hijiriya. Wala alla hadha at-tarikh huwa al-ashhar, amma za a iya yiwa wannan tarihin shine a mafi bayyana. To dada da yake ita magana ba ta ƙariya ko, haka Malam Turi ya saba yake gaya mana, an sharo za ka ji magana da daɗi, kuma tabbas ba za mu ƙure ba in yin za a yi ta yi ko har a gama zaɓen nan, har ƙarfe 6 da suka ce za su buɗe gari ya yi yana iya yi. To amma me ba yau za a gama ba, an lura mun dai daidai gwargwaro ne abin da ba a rasa gaba ɗaya ba, ai ba a samu duka ba, to kar ya zamo a an rasa shi gaba ɗaya. To a ƙarƙashin wannan ne muka yi wannan ɗan abin da ba mu rena ba, mun ma gode ya Allah. In ka gode ya Allah zai ƙara maka ni'ima. Wannan ni'ima ce. Wa'insu suna can suna zaɓen 'ya'yan wani gida, mun kuma mun zaɓi kamar yadda aka yi ittifaki, kuma mala'iku sun mana shaida shi muka zaɓa, kuma alhamdulillah gashi an aiwatar. To fatan mu Allah ta'ala ya ba mu albarkacin Imamuna Ali Zainul Abidina, a ci gaba da rayawa. Jiya na hau a midiya ne na ga wani mutum yana wata magana da ta kama da a hauka. An lura hauka ce yake yi, yana magana yana so ya kare azzaluman mahukunta ne. Har wa hakikanci a daman can na taɓa ce masa gaɓo, har ya taɓa ma magana ya ce wai ya ji wani yana kiransa da gaɓo, wani ce to jifa ya je kenan. An lura. To sai na gan shi yana wani hauka, yana cewa wai su ba ruwan yawa, yana ina jin maulidin Imam Ali ne kila a maganar da ake. Alamomin san Ahlul Baiti shine ka tara musu masoya, ba ka ce sai ka kafa gwamnatin musulunci ba. Gwamnatin za ta rinka yanke hannun ɓarayi, har ma ya zabura ba ma son gwamnatin za ta rinka yanke hannun ɓarayi. Na ce a wani ko ɓarawo ne gabo ya tona kansa, dama na ce gabo ne sarahatan bai fito ba. Ba ma son gwamnatin za ta rinka yanke hannun ɓarayi. Na ce to wannan diyan da aka yi ɓarawo ne kai gabo. Yanzu waye ya ce a yanke hannun ɓarawo? Ba Allah ba ne? Wasariq wasariqatu ko Faqadu aydihuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Haka kawai ake yanke hannun barawo? Kuma wa ya ce a yanke hannun barawo? Eh, to amma mutumin nan sai na je yana ihu wai a tarawa Ahlul masoya ne, ba a ce sai an kafa gwamnatin musulunci ba wadda ta rinka yanke hannun barawo. To wannan magana da sai na fahimci da sai da yake an lura. To kaga tunda shi barawo ne, kaga ba zai so a kafa gwamnatin, amma kuma ga rawani ga abaya, gashi jibge yake, gashi gabo faɗi yake daga farkon mambari sai ya kai ƙarshe. Ba mu san gwamnati, mu mun yi imani, mun yarda da constitution ɗin Najeriya har wala yau. Kun ji wata daddar can ya ce baya son gwamnati na ta rinka yanke hannun ɓarawo, nan ya ce ya yarda da constitution ɗin Najeriya. Constitution ɗin Najeriya na waye? Ina constitution ɗin Allah? Gashi gaban mu ko? Wannan shine na Allah, kuma ba shi Najeriya take bi ba. Shi ya ce ya yarda da constitution ɗin Najeriya. To mu wannan na Allah shi muke bi. Kuma wannan da'awar da ake kiran mu ƙarƙashin jagorancin ahlul baitin cewa a dawo a ba Allah, kuma ake karkashe mu, wannan da'awar ita muka yarda da ita. Allah ya mana shaida, mala'iku su shaide mu. Kuma wannan constitution din na Allah shi muka yi imani da shi. Mun kafircewa constitution din Najeriya kai da kake kirarin cewa da shi kai imani. Kuma muna nan tare da malam Zakzaki, gabo soko sakarai, ya yi ridda bai san ya yi ridda ba. To Allah sa ya gyara ko. To wannan shine dada. Saboda haka yanzu wannan aikin da muka yi shi ma na tauzi'in ihya ya amru ahl baitir rasul ne, uhuyu amrana rahimallahu man ahya amrana. To shi muke yi. Kuma mai bakin ciki sai dai ka mutu a gani, kuma gwamnatin musulunci din sai ta tabbata, sai dai ka mutu ko kai ma ka bi dare irin ta dadadash, ko ya bi dare ya gudu kafin gwamnatin ta kafu babbakeken sakarai. Shikenan yanzu za mu karanta salati ne shi ma na Imamu Zainal Abidina ko insha Allah. Sai abin nan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad
wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. اللهم صل على علي بن الحسين سيد العابدين. اللهم صل على علي بن الحسين سيد العابدين. اللهم صل على علي بن الحسين سيد العابدين الذي استخلصته لنفسك وجعلت منه أئمة الهدى الذين يهدون بالحق وبه يعدلون. اخترته لنفسك وطهرته من الرجس واصطفيته وجعلته هاديا مهديا. اللهم فصل عليه أفضل ما صليت على أحد من ذرية أنبيائك حتى تبلغ به ما تقر به عينه في الدنيا والآخرة، إنك عزيز حكيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. To Allah ya biya mana bukatu, Allah ya ƙara sai lafiya, ya turmuza hancin maƙiyansa na fili da na ɓoye, masu fesin kab da masu huluna. Allah ta'ala ya yi mana maganinsu, ya kare mu daga sharrukan karnukansu, alfama annabi da iyalansa. Na'am, akwai magana mana Haruna?
Allah, muna da suna na wajen Malam Awal.
Na'am, mala Awal yau ne sunan?
Eh, an samu Muhammad.
To Muhammad aka sa? To kaka ga wanda ake suna. To insha Allah mun karanta Fatiha da inna anzalnahu da jaririn da mahaifiyarsa da babansa da mu, Allah ya saka mu cikin ludubin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf shahr. Tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amrin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. اللهم تولي أنت بنفسك تربيتنا وتربية أولادنا وأزواجنا. اللهم تولي أنت بنفسك تربيتنا وتربية أولادنا وأزواجنا. اللهم تولي أنت بنفسك تربيتنا وتربية أولادنا وأزواجنا بحق محمد وآله الأطهار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله للذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم انصر إمامنا زكزكي وانصره نصرا عزيزا. اللهم احفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن تحته ومن فوقه. اللهم آتيه أفضل ما يأمل في الدنيا والآخرة في عدو ومحب برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أجل فرج غيبة الإخوان المفقودين بحق محمد وآله الأطهار. اللهم خلص مولانا زكزكي وأنصاره من كيد الظالمين وأهلك رئيس نيجيريا جنرال بوهاري وابن مجنون ناصري الرفاعي وقائد جيش نيجيريا تكر يوسف بورتي وكل من يساعده في إزاء مولانا زكزكي وأمتي ولو بشطر كلمة. اللهم إنهم قد ظلمونا فخذهم أخذ عزيز مقتدر وأهل بهم غضبك وعذابك إلى لك رب العالمين إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا تعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله الله يا محمد محمد كو يوا Allah ya Muhammad Muhammad. Allah ya biya bukatu to insha Allah. Oh, mana Haruna. To, bismillahir rahmanir rahim.